Miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
In ki kai ladabi biyayya kin kare haƙƙin miji.
Haƙƙin miji.
The food is ready. Aha. Yau za ki ci girkin da baki taɓa ci ba. The food is ready. Yau za ki ci girkin da baki taɓa cin irinsa ba. Na miki wannan alwashin.
Ba na son kori.
Me na hasada? Ki ci ki ji kafin ki comment. Mu ba ma kuri.
Ba dai na yi ni an ce na yi shafshaf ba daɗi ba? To za mu ji. Wanda ya boarding school.
Ya kika ji?
Me wannan? Abinci yaji ya yi yawa, gishiri ya yi yawa, magi ya yi yawa.
Haba baby, haba Aisha, haba. Wannan wani irin rashin tausayi ne. In sha wahala, in shiga kicin, in dafa miki abinci, amma ki ci.
To so kake in ci abincin da ba daɗi ya lalata min ciki bai ma da kyau.
Ha, to dan yayi yawa menene? Baki ji abin da Hausawa suka ce ba? Wadatar biki tsarki da romo, shi yasa kika ga na sa magi ya ji, man gyaɗa ya ji, gishiri ya ji, komai ya ji. Evidence of good living. Eh baby.
To ka je ka ci kayan ka, ni gaskiya ba zan iya ci ba.
Ok, to zan ci. Yau ma kowa ya dinga dafa nasa kawai.
Wallahi ni daɗi ya fi kai da kanka za ka dawo.
Eh, eh kawai shi ke.
In yaji nan in ya ishe ka.
Kawai karɓi cokalin ki, ni ba in ta miki wahala kawai karɓi.
Ni na kawo?
Eh haka ne, amma bibi ki dan ci naman mana. Ko naman ki ci.
Gaskiya ba zan iya ci ba sai dai in za mu je in wanke dan ba zai ɓata min ciki ba.
Ba matsala. To ki dan yi dariya mana. Ah? Aha!
Ba zan iya ci ba dai na
Ki riƙe haƙƙin miji.
Amarya,
Ki riƙe haƙƙin miji.
amarya,
Ki riƙe haƙƙin miji.
amarya,
Ki riƙe.
Ni fa gaskiya rashin iyayena shi yasa nake aikin ofis ɗin nan. Amma da a suna ne, na fi son zaman gidan mijina.
Lalle oga kina jin daɗin ki. Ni kuma kin ganni nan aiki har a naɗe rayuwata daga doron ƙasa. Ni da tun ina ƙarama ina son yin aiki.
Haka ko? Ina fatan dai kin min aikin nan na recording ɗin jiya.
Eh, na kammala.
Shi ne a hannunki ko?
Shi ne.
amarya,
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
Anya Sumayya kuma ba mu da Sumayya a ma'aikatan nan.
Ana ya zaka ce ba ku da Sumayya a ma'aikatan nan, ko dai kai baka santa bane? Ai anan take aiki.
Ba mu da mai suna dai Sumayya a ma'aikatan nan gaskiya.
Wannan fa nake nufi.
Wannan ai ba Sumayya zaka ce ba, Aisha zaka ce.
Sumayya ba Aisha kuma? Ita nake tambaya.
To, bismillah mu je ga kaka.
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ki kai ladabi biyayya kin kare haƙƙin
Sumayya. Alhamdulillah. Haɓa Sumayya. Wallahi kin wahalar da ni wajen neman ki. Ai duk abin da aka miki a gida ai bai kamata ki guje ni ba Sumayya.
Kamar ya malam ban gane ba. Waye Sumayya kuma? Lafiya? Kana cewa Sumayya kuma ni sunana Aisha, sunana ba Sumayya ba ce.
Sumayya. Sunanki ba Sumayya ba, sunanki Aisha. Haɓa Sumayya. Ni ne fa, ni ne Umar mijinki.
Kaga malam, na gaya maka ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba. Sannan ka zo ofis ɗina kana kira na Sumayya, na ce maka sunana Aisha. Kana yi min wasu surutai ko ka fita min a ofis ko kuma in sa a fita da kai.
Kin ga na gane, amma ki na san an kunta miki ba ta. Amma kin san ai ba ni.
Oh my God. Malam. Get out!
Sumayya, ni kike cewa fita a ofis ɗinki?
Dala malam kaga, ka fita min a ofis. Kai mahaukaci ne, ina ga wani abu ya taɓa kanka.
Ni ne kike kira mahaukaci? Da bakin kike kira na ni Umar mijinki mahaukaci? Wallahi wallahi. Sumayya, ko kuma kike ya kamata ki farka. Ni a ofis kuma ni ne mahaukaci?
Kuna ina ne ku zo nan?
Da bakin kike kira na mahaukaci Sumayya?
Salimu, kuna ina ne ku bar mahaukacin nan ya shigo har gate ya shigo ofis na ya dame ni.
A'a, ta mana ke yake son gani shi sa muka bar shi shigo hajiya.
A don kun gan shi kamar mai hankali to mahaukaci ne, ku fita da shi har gate daga yanzu kowa zai zo a mun waya. Ku fita da shi!
Tsada, Sumayya.
Fita da shi!
Sumayya, kar ki manta ni har yanzu mijinki ne, akwai igiya aure na akan ki. Kuma ni ba mahaukaci bane.
Salimu, ku fita da shi har gate, mahaukaci ne da Allah. Da Allah daga yanzu ku dinga mun waya. Wani da ya zo ba na son damuwa haka. Kaji wai igiyar aure. Ko ka zo ko dan taɓa hankali ya shafe ka tare yin Sumayya Sumayya.
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
Ka san me ya faru ko yau a ofis ɗina?
Sai kin faɗa.
Kawai ina zaune ba sai ga wani mahaukaci ba.
Mahaukaci?
Mahaukaci ya zo yana ta mun surutu wai matarsa ni matarsa.
Kamar yaya matarsa?
Ni ma dai haka na gani, nan dai na sa da ƙyar aka yi waje da shi.
To amma matsalar ya aka yi masu gadi basu bar shi suka har suka bar shi shiga?
Ni a tunanina maybe yanda na gan shi ba alama hauka. Sun ga hakan ne ina ga suka bar shi ya shiga.
I wonder shall never end. Allah ne kyauta.
Amin. Kai fa ka san Allah ya kyauta, na ya gamu.
Yau ki ba ko da mahaukaci.
Ba ko da mahaukaci mai kamar mai lafiya.
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
Riƙe haƙƙin miji.
Amarya.
Ki riƙe haƙƙin miji.
In ki kai ladabi biyayya kin kare haƙƙin miji.
Haƙƙin miji.
Ki bi umarnin mijin ki zauna hatsam a cikin giji.
Haƙƙin miji.
Yes, come in.
Salamu alaikum.
Walaikum salam.
Salamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka.
Ina gajiya? Bismillah. Bawan Allah, me ke tafi da kai?
Babban al'amari.
Babban al'amari sunan wasu kaya ne?
Ko kaɗan. Dalla abin da ya sa na zo gurinka, ina so ka gaya min me haɗinka da matata Sumayya.
Wace ce kuma Sumayya?
Okay, I'm sorry, ko da yake na san ta canza suna zuwa Aisha. Ina nufin matar da kake kirarin matarka ce Aisha, matata ce Sumayya.
Aisha. Me haɗinka da matata? Menene haɗinka da matata? Aisha matata ce. Ka fita harkarta. Kana da hankali kuwa?
Ƙwarai kuwa, ina da shi. Ina so in tabbatar maka da cewa Aisha ba matarka ba ce. Aisha Sumayya ce matata.
Oh. Dama kai ne mahaukacin nan da ka je ofishin matata ka dinga yi mata hauka? To bari in faɗa maka, ka fita harkar matata. Idan ka ƙi kuma, wallahi wallahi zan koya maka hankali, zan mai da kai cikin hankalinka.
Ni da kai za a gane waye mai hankali a cikin. Kuma abin da nake so da kai, daga yau sai yau ka fita daga harkar matata. Wallahi idan ka ki, duk abin da ya biyo baya kai ka siya da kuɗinka.
Ƙarya kake, mahaukaci. Idan ka sake zuwa nan, sai na sa 'yan sanda sun kama ka sun mai da kai gidan mahaukata. Fita min daga ofis.
Rashin sanin ko wane ne ni shi sa kake faɗan haka. Kuma ina da hujjoji masu yawa da za su nuna maka kai kanka da duk duniya ga baki ɗaya cewa Aishan da kake ikirari matarka ce ba matarka ba, Sumayya ce matata.
Gaske. Wace hujja kake da ita?
Ki riƙe haƙƙin miji.
Wannan sun ishe ka. Idan kana buƙatar wani abu, zan iya kiranka ko kuma in sake biyo ka ofisinka. Na barka lafiya.
In ki kai ladabi biyayya kin kare haƙƙin miji.
Haƙƙin miji.
Ki bi umarnin mijin ki zauna hatsam a cikin giji.
Ki taho gida yanzu, ina son ganin ki.
Lafiya?
Ki bar komai ki taho gida yanzu. Right now.
Ka dai san ban tashi.
Ki bar komai ki taho right now, ina son ganki.
My Blues, me ke faruwa, lafiya?
Mahaukacin da kika ce ya je ofis ya same ki ba mahaukaci ba ne.
Ya zo ya same ni a ofis. Me tsakanin ku da shi?
Kamar yaya?
Shi nake so in sani menene tsakanin ku da shi?
Ba komai. Ban san shi ba ne, ba abin da yake tsakanina da shi.
Na lura so kike kire na min hankali. Wannan mutumin ya zo ofis ɗin, ya zo ya same ni, ya faɗa min cewa ke matarsa ce, ya nuna min hoton ku. Haba Aisha, ya za ki yaudare ni da aurenki, da aure a kanki, amma kika bani dama na aure ki?
Ni hotona kuma kai. Sai dai in ba ni ba, sai dai in wata.
Wai ya ki nema ki rena min hankali ne? Ban san ki ba ne da in na ga hoton ki ba zan iya gane ki ba.
Ni da ban taɓa ganin bawan Allah nan ba, ban da ranar da ya zo ofis ɗina.
Garin yaya kuka ɗauki hoto da shi?
To sai dai in haɗawa aka yi, duk ni ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba, ban taɓa ɗaukar hoto da wani ɗa namiji ba bayan kai mijina.
Kin ga kallin da kyau. Na san hoton da aka ɗauka tare, na kuma san wanda aka ɗauka aka haɗa a kwamfuta. Wannan hoton ba wanda aka haɗa a kwamfuta ba ne. Ki sani idan akwai abin da kike ɓoyewa, shi Allah baya bacci, da abin da yake rufe in dai da rashin gaskiya a cikinsa, kwanci tashi, wallahi Allah sai ya buɗe shi, sai ya bayyana shi.
Ni ban san shi ba, na gaya maka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zaman haramun kike a gidan nan, dan kin san ni ne mijinki kuma ban sake ki ba, kuma kin san cewa ni ne mijinki na halal.
Malam, dan Allah ne maka ne, ka ji tsoron Allah. Sanin kanka ne ban san ka ba. Kana nema ka kashe min aure. Ni maka haka a rayuwa.
Ki dan Allah dakata. Ke ba ki kunya ba ki dinga buɗe baki kina cewa ni baki san ni ba. Sumayya, ko me na miki bai kamata ke ki buɗe idanunki ki ce wai ni baki san ni ba. Ko ma me aka miki ba an baki haƙuri ba? Laifi na ne, laifin ƴan uwana ne, kuma na baki haƙuri sai ne.
Ban san ka ba, ban san ƴan uwanka ba, ban san kowa naka ba, kai kanka ka sani. Eh? Amma me yasa kake so ka kashe mu aure? Me yasa kake min haka? Me na maka kake bi na da wannan shirin?
Ki haƙuri. Kar mu so mu haka da ki. Amma ki kin san abin da kike faɗa ba haka ba ne.
To ta Allah ba taka ba. Ina so in ga maka ka fita gabar min gida.
Gidana shine gidanki. Dan haka ki zo mu wuce mu koma gida.
Na ce ka fita min a gida.
In na ki fita ba.
Na bayi!
Sumayya.
Na bayi! Kana ina?
Sumayya.
Wannan mutumin me yasa ka bar shi ya shigo gidan nan?
Sumayya.
Eh? Me yasa ka bar mutumin ne ya shigo gidan nan? Ka bar mahaukaci ya shiga min gida.
Ni ne mahaukaci?
Eh?
Malam, ka fita waje.
Na bayi, tashi ka bari. Na bayi, ka fita
Wallahi tsohon mahaukaci ne ya fi kawo kada Allah malam ku zo. Amma ke Sumayya.
Haƙƙin miji.
Amarya,
Ya riƙe haƙƙin miji.
amarya.
Ya riƙe haƙƙin miji.
Kina nufin ya shigo har gidana?
Wallahi har cikin falon nan ya shigo. Ni kaina abin ya daure min kai, ya ban mamaki. Na rasa mutumin nan da me yake bi na.
To abin ɗaurewar kai shine har fa hoto kuka ɗauka tare da shi. Ni na ga wannan hoton, ba gaya min akai ba. Hotonki gashi gashi.
Umarnin mijin ki zauna tsam a
Ni na gaya maka. Kafin ya zo ofis ina ban taɓa ganin wani mai kama da shi ba ma. Ballantana shi.
dace da
Ban san shi ba. Amma ya kamata a ce mu je mu sami iyayena mu sanar da su saboda su san komai.
Ya da wuri ki riƙe haƙƙin miji.
Amma ka san wani abin mamaki? Da baki ɗaya nuna ta yi kamar ba ta san ni ba wallahi.
Kuma abin da ya daure min kai, mata ya aure, ta aure wani. Abin da nake so da kai, ka tsaya na zuwa. In Allah ya zama nan da Abuja ba sai da ita. Zan daure ne. Na gode. Wato Sumayya, duk abin da kika ga bai zo ba, to ba a sa mana lokaci ba ne. Duk daɗewar da muka yi muna jira ni da ke, gashi lokacin mu ya zo.
Dama ba na gaya maka ba? Isan na ba ta hana zuwa. Ba gashi yanzu an zo gurin ba?
Wannan gaskiya ne. Kin ga nan da kwana 5 kina gidana kenan. Kin zama Sumayya Umar.
A dama ba tashi ba ce?
Ya haƙuri, ba haka nake.
Ba wani nan, kawai ba tashi ba ce.
Ni na isan cike ba tawo bace?
To shikenan Sumayya Umar.
Ko ke fa?
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
Ki riƙe haƙƙin miji, ni kira gare ki kin ji amarya. Kai adalci miji, kun ga aure ibada ne masoya.
Ki riƙe haƙƙin miji.
Wato Sumayya, gaskiya ba zan iya kwatanta miki irin farin cikin da nake ciki ba a halin yanzu.
Na'am.
Gaskiya mallakar ki a matsayin amaryata ba ƙaramin babban al'amari ba ne a rayuwata.
Ni kuma ka san me? Babu abin da nake jin daɗin shi irin na yi sa'an miji na gari. Na sama wa yara na baba na gari. Sannan iyayena sun yi sa'an siriki na gari. Sannan maƙwabta mu su ma sun yi sa'an abokin zama na gari. Don haka kawai nake jin daɗi.
Duk ni kaɗai wannan yabon?
Da kai kaɗai.
To irin wannan kalaman su suke sa nake ƙara ƙaunar ki a cikin zuciyata. Da na ɗauke ki na auna a ma'auni sai na ga duk abin da nake so a faɗin duniyar nan ki ce a sama. Shi yasa nake ƙara ƙaunar ki.
Ai na riga na faɗa maka a baya, kowa kansa ya sani. Ni ba sai na faɗi nawa ba.
Allah ko. Ni ba ki ce in ci ba?
Mana kai ka kawo?
Ki riƙe haƙƙin miji.
Salamu alaikum.
Ki riƙe haƙƙin miji.
Ya wuce.
Na gajiya.
Ina nan ƙalau.
Lafiya lau.
Daman na ga an kwana biyu ne na ce bari in kawo ta ta gaida ki.
Ina wuni, Umma?
Wa, wace ce Umma? Can je ki nemi uwarki. Me ya haɗa ni da ke zaki kalle ni ki ce Umma? Ina laifin ki kira ni da anti? Ai anti ce ni. Tunda shi kansa bai mai da ni uwa ba, dan da ya ji magana ta ba da ba zai aure ki. Da ba zai auro mana ke ba, gon karangiya, kamaya maya. Kowa ya ƙi auren yarinyar nan, saboda ta sace maka zuciya. Shine kai ka lallaba kai kaga zaka iya. Ba ta da asali ba ta da dangi. Dan da uba ake takama riga ko a kasuwa a daura. Tun da ka riga ka zaɓe ta a matsayin mata, to na zira maka ido. Ka san cewar ni ba surukata ba ce. Kar ki ƙara kallo na ki bani girma ko na sisin kwabo bana buƙata. Kuma duk cusa kanki da wani shishigi ni ba karɓuwa zaki a wurina ba. Yawwa, ba wata satar amsa tsakanina da ke. Yawwa, ka je ka neman mata sadaka. Idan kuma har Allah ya sa da rabo a tsakaninku, ka neman wa 'ya'yanka, ka ɗaga kai ka sun kuyar da kai, kamar zaman. Daga kai ka kalle ni. Idan har Allah ya sa kun haihu, ka neman wa jikokinka kaka. Kar ka ƙara ta zo ta a gaba, ka ce wai za ta zo ta gaishe ni. Ku tashi ku fita ku ban guri.
Na?
Saboda me?
Sumayya, dan Allah kar ki sa wannan abu a cikin ranki. Na san ya dame ki kamar yadda ni ma ya dame ni. Dan Allah ba na so ki sa wani abu a cikin zuciyarki wanda za ki sa wa kanki wata damuwa kuma daban. Dan Allah ki haƙuri.
Amma dai ka san Umar, babu macen da za a ce ta zauna da miji uwarsa ba ta son ta, kuma hankalinta ya kwanta. Ya za a yi hankalina ya kwanta mahaifiyarka ba ta so na?
In Allah yadda wannan abun zai wuce, ko ba daɗe ko ba jima zai wuce, duk abin da ya zafi maganin sa Allah. Dan Allah ki haƙuri ki kwantar da hankali.
Na san ba laifin ki je ni na yafe miki.
Ki dai yi haƙuri saboda kwanciyar hankalinki shine nawa Sumayya.
Shikenan. Ba damuwa.
In ki kai ladabi biyayya kin kare haƙƙin miji. Ki bi umarnin mijin ki ki zauna hatsam a cikin giji. Aure ki sani zamanin sai ibada ce ta Ubangiji.
Wallahi zan missing ɗinka, sweetheart.
Ai ni ma zan yi missing ɗinki. Kuma inda ina da dama wallahi da tare za mu tafi da ki. Kuma ina ganin ma kwana ɗaya zan yi fa in dawo kawai.
To ai ni kwana ɗayan nan da kake gani kaman ba komai ba ne, gani nake tamkar kwana 1000.
Kin ga karki sa wani abu a cikin zuciyarki ya zo ya dame ki. Abin da yake cikin zuciyarki shi yake cikin zuciyata. Kawai ki mun addu'a Allah ya dawo da ni lafiya.
Dama ina maka ai, kuma Allah ya zan ci gaba. Allah ya dawo min da kai lafiya.
Amin, na gode. Salamu alaikum. Baba? Baba mai gadi?
Ranka daɗe. Ka yamma. Ɗan da hanya. Gashi matarka.
Ita ina take?
Eh to ai ta ma bayani. A takardar nan.
Umar, ba zan iya zaman gidanka ba. Mahaifiyanka da 'yan uwanka ba za su bar ni ba. Mahaifiyarka har gida ta zo, ta ci min mutunci, cin mutuncin da ba a taɓa yi min shi ba a rayuwata. 'Yan uwanka haka suka yi min korar kare, don haka ni na tafi na barka, ba za ka sake gani na ba. Amma ina roƙonka wata alfarma guda ɗaya, don Allah ka taimake ni. Idan har saƙon nan ya iske ka ka gani, a lokacin ka sake ni, domin duk inda na je zan yi aure.
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
Dalla ina tambayan masu gidan nan ne.
A masu gida ai gidana ne.
Ina nufin wayanda suke haya a ciki.
Wallahi sun tashi.
Sun tashi? Ina suka koma?
Wallahi ban san me suka koma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daɗi yau amma na shamaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sumayya.
Wannan ce da kaɗai ya ce yau wani sun yi mini tarnaki. Na san ba laifin kiki je ni na yafe miki.
Allah Habib.
Allah kuwa. Ai mutumin sunan shi Malam Tukur, kuma ga address ɗinsa ma na samu.
Ka sa abin da yake ban mamaki? Yadda aka yi ka samu wannan information ɗin.
To ai kawai na yi tunani ne a cikin mata ƙawayenta da suke harkar kasuwanci ba za a rasa wacce wata ta san 'yan uwanta ko iyayenta ba. Allah da ikonsa kuma ina zuwa sai aka dace da haka.
Ka san tun a baya kamata ni wannan tunanin ba mu yi shi ba sai yanzu? Amma in Allah ya yarda gobe da izinin Allah yanzu ni ina Kano in Allah ya yarda.
To Allah ya kai mu. Ai dama kawai mun ruɗe ne saboda faruwar al'amarin.
Gaskiya ne. Na gode. Na da sa in Allah ya yarda gobe ina Kano. Abin ya yi matuƙar ɗaure min kai ya ban mamaki.
Ai da ɗaurewar kai sosai.
Amma ba komai akwai Allah. Na zo gurin Baba Dije ne.
A bawan Allah, kana neman Baba Dije kwaɗan babu ba salamu alaikum. Ha bawan Allah.
Salamu alaikum.
To amin alaikum salam.
Sannan kuna nan lafiya?
Ka dinga gyara daga yanzu ka ji ko?
Zan gyara in Allah.
Ka dinga gyara. Me yake tafa da kai?
A Baba Dije nake nema.
To ai tana can Abuja. Tana can Abuja.
Ai sun bar Abujan yau kimanin wajen wata 3 kenan. Kuma da na yi bincike sai aka kwatanta min inda zan same ta, aka ce in dai na same kan Allah yadda zan same ta.
Haƙi a to kai me alaƙa ka da ita?
Ni mijin yarta ne, Sumayya. Wato an samu matsala a gidan nawa ne, ‘yan uwana sun tsangwame ta da su da mahaifiyata.
Gaskiya.
To wata ran bana nan ta kwashe kayanta ta gudu. Kuma na neme ta, na nemi Baba Dijan, har yanzu ban san inda sun same su ba.
Bawan Allah, magana ta gaskiya duk da ban san ka ba, amma suna Bauchi. Suna Bauchi.
To dan Allah ko za ka iya kwatanta min inda zan same su a Bauchi?
Ka sake kawo wata magana a dinga to abin da dai to ina dai zuwa.
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na maka sallama ne saboda haka addini ya tsara, amma azzalumi irin ka bai kamata in maka sallama ba. Bawa kake kowa kake? Na ga alama ka rufe idonka duk wani abu da na nuna maka, wata hujjoji da na nuna maka cewa matarka matata ce. Ka yi buris ka iya yarda da abin da na gaya maka. To ina so in gaya maka Allah akwai bala'i mai yawa wanda in har baka dawo da matata ba a kanka.
Ba zan rabu da ita ba. Ba zan rabu da Aisha ba. Me ke damun ka ne? Ka kalle ni, na fi ka hujjoji masu ƙarfi akan wannan rigimar. Iyayenta sun tabbatar min da cewa a matsayin budurwa suka aura min ita. Ba ta taɓa yin aure ba. Idan kana da ja wajen iyayenta za ka ci, ba nan za ka zo ba. Su ne suke da hurumin su sake auren maka da ita idan har haka ta taso.
A dan Allah dakata, kar ka yi don kanka. Maybe mahaifiyarta ta ɓoye maka wani abu ne saboda ba ta so wani abu ya shafi danginsu, amma matarka matata ce. Abu na ƙarshe da nake so da kai. Wannan shi ne hujjata ta ƙarshe da zan baka, ka je ka zauna ka nutsu da idan basira ka kalla. Idan har ka kalli abin da yake cikin sidin nan baka damu da matata ba, to na tabbata kana da mugun nufi a cikin zuciyarka, kuma haka wallahi ba zai maka kyau ba. Dan zan iya yin komai wallahi na ga na dawo da matata.
Yi Umar, banda abinka, ka ce in je in kalli wannan, ka kalli idona. A tsari na rayuwa idan nan babu abin da bai kalla ba. Saboda haka wannan ma idan ya kalle shi ba zai bashi mamaki ba ko kuma ya bashi tsoro.
To ka yi hankali dai kar wata ranka hango mutuwarka. Kuma abin da yake cikin sidin nan wallahi baka taɓa ganin irinsa ba.
Allah ya sa ya sha
Na barka lafiya.
Kika ce min baki san shi ba. Kika ce min baki san shi ba. Saboda tsabar munafurci. Mayaudariya, maƙaryaciya. Kin cuce ni. Wallahi kin cuce ni.
Wallahi tallahi bawa ba ni bace, ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba, na yi imani ga Allah.
An cuce ni wallahi. Wallahi an cuce ni. Wallahi.
Wallahi tallahi ban san shi ba kuma ban da aure.
Ki matsa daga kusa da ni. Ba na son ganin ki. Aisha, na sake ki. Ba na munafurci. Ba zan zauna da munafuka ba. Ba na ƙarya. Ba zan zauna da maƙaryaciya ba. Ba na yaudara. Ba zan zauna da mayaudariya ba. Ki tafi gidanku ki je can ki karata.
Bawa, ina guje maka yin da na sani nan gaba akan abin da ka aikata.
Wani da na sani.
Ai tun da na aure ki na gama inda na sani.
Za ta iya aikata wannan abu. Dan na jima ina zarginta da shan ƙwayoyin hana haihuwa.
A'a Hauwa, kar ki sa zargi a lamarinki. Zargi fa haramun ne.
Wato hankalina ne ya tashi, raina ya ɓaci, tunanina ya tafi, wanda har na aikata abin da na aikata ba tare da na san me na aikata ba.
Kana nufin ka kore ta ka sake ta kenan?
Umma, to ya zan yi? Babu yadda zan yi, na sake ta saki ɗaya, duk da dai cewa ba rubutawa ne ba. Kuma a yanzu ma na ji cewa ta kai shi wannan mutumin kotu, kuma ni ma an ce ana buƙata ta a kotu, ana nema na.
Ba ga irin ta ba. Yarinyar nan kawai wahala za su ba ta.
Ki riƙe haƙƙin miji.
Amarya.
Ki riƙe haƙƙin.
Ranar Laraba 14 ga watan Rabiul Awwal a shekara ta hijira 1435. Kotu za ta saurari shari'ar Aisha da Umar.
Ina Umar, ina Aisha. Aisha, ko za ki gaya wa kotu dalilin abin da isa kike ƙarar mijinki Umar?
Ya mai girma mai shari'a, ina tare da mijina muna zaman lafiya, kuma auren da aka mana da shi tun budurwa da saurayi ne. Rana kwatsam, kawai wannan bawan Allah Umar ya zo ya ce wai ni matar shi ce. Kuma alhalin tun da nake a rayuwata, ban taɓa ganin fuska irin wannan ba. Ya mai girma mai shari'a, kuma sai gashi ne nasara haɗa ni da mijina.
Malam Umar,
Ya mai girma mai shari'a.
ka ji abin da ta faɗa. Kuma me isa kake so ka kashe mata aure?
Ya mai girma mai shari'a. Har in zan samu nasarar kashe mata aure, zan yi farin ciki da yin haka.
Me yasa ka faɗa ka?
Saboda matata ce.
Ya aka yi ta zama matarka?
Ya mai girma mai shari'a, aure muka yi da ita, aka tara shaidu kuma na biya sadaki. Duk wata hanyar da shari'a ta shari'anta Sumayya ta zama matata, ita na biya mai girma mai shari'a.
Ba wannan kotu take so ta ji daga bakinka ba. Kotu tana buƙatar ka zo da ƙwararan hujjoji waɗanda za su nuna cewa wannan yarinya matarka ce.
Ya mai girma mai shari'a, auren soyayya muka yi da ita. Ɓacin rai ne yasa take gaya wa duniya ni ba mijinta ba ne. Alal haƙiƙa mahaifiyata da 'yan uwana sun tsane ta. Hakan ya ba su damar korar ta bana nan. Amma matata ce ya mai girma mai shari'a.
Malama Aisha, kin ji abin da ya faɗa.
Ya mai shari'a, ƙarya yake. Wallahi ƙarya yake, ba shi da wata kwakwaran hujja sai ta ƙarya.
Ko kana da wasu hujjoji da za ka sake kawo kotu?
Haƙiƙa ya mai girma mai shari'a, ina da ƙwararan shaidu da za su tabbatar wa da wannan kotu mai adalci cewa Sumayya matata ce.
Kotu za ta so a ce ɗaya bayan ɗayan kowa ya gabatar mana da sunansa ya kuma faɗi alaƙarsa da wanda yi ƙara ko wanda aka yi ƙara, sannan kuma kowa ya faɗi abin da ya sani.
Ya mai gidan shari'a, ni sunana Ado ɗan ƙwarai, kuma ina aikin gadi ne a gidan Umar. Kuma wannan yarinyar Aisha matarsa ce. Ya mai gida mai shari'a, a gabana ‘yan uwan Umar suka kore ta a lokacin da baya.
Muna son ka gabatar mana da shin matarsa ce ko ba matarsa ba ce?
Ya mai gida mai shari'a, wallahi wannan yarinyar matar Umar ce.
To, sai
Ya mai girma mai shari'a, sunana Iliya Adam. Ni makocin Umar ne, kuma ni aminin mahaifinsa ne. Tun yana ɗan ƙanƙaninsa na san Umar, kuma na san halayyarsa. Ke Sumayya, idan wani abu ne ya maki wanda ba daidai ba, ya kamata ya zamanto cewa a yi maslaha a gaban alƙali don ya zamanto cewar koma gidan miji, tunda na san cewa kuna zaman lafiya. Kuma ni ne wanda ina na ɗaya daga cikin wa'anda ya zamanto cewar waliyansa a wajen ɗaurin auren ki tsakanin ke shi.
Ya mai shari'a, ni suna na Habib Ahmad. Kuma ni aboki ne, babban aboki a wajen Umar. Kuma dukkanin faɗi tashi da aka yi na wajen auren neman auren Sumayya da ni aka yi. Hasali ma na halarci ɗaurin auren Sumayya. Kuma wannan magana da na yi ko da Alƙur'ani aka kama zan iya rantsuwa da ita.
Ya mai shari'a. Shi ma wannan ban san shi ba. Ban taɓa ganin shi ba sai yau. Wallahi ƙarya kake, wayo Allah na shiga uku.
Dakata Aisha, dakata haka. Aisha, kin ji dukkanin abubuwan da suka faɗa ko? To Malama Aisha, ko za ki iya zuwa mana da shaidun da za su iya bayyana mana cewa abin da waɗannan suka faɗa ba gaskiya ba ne?
Kamar me kenan?
Kamar iyayenki mana.
Mahaifina Allah ya mishi rasuwa. Sai dai mahaifiyata.
A ya sunanta?
Sunanta Mama. Ga ta nan.
Kotu tana neman mahaifiyar Aisha da ta fito nan.
Allah ya taimake shi.
Baiwa Allah, yaya sunanki?
Sunana Mama Habi.
Yaya kuke da Aisha?
Aisha ya ta ce.
So, Mama Abi, za ki iya rantsewa da Alƙur'ani akan cewar Aisha ‘yarki ce?
Gaskiya mai shari'a ne ba zan iya rantsewa da Alkur'ani ba. Allah ya taimaki shari'a. Saboda wata mata ne ta kawo min ita. Ta ce min mahaifiyarta za ta zo. Har yau ban ganta ba kuma ban ga matar ba. Zan iya rantsewa ba ya mai shari'a.
Ya mai shari'a, ina da magana.
Miji. Riƙe haƙƙin miji. Riƙe haƙƙin miji.
In ki kai ladabi biyayya.
To shikenan, tunda abin da ka zaɓa kenan, ni ma na zaɓa hakan. Zan ce in ci gaba da zama da shi Umar ɗin. In na so in yi haƙuri da duk abin da zan gani a gidan da kunci da takaici, da zan iya haƙura in zauna da shi. Amma sai dai ina gudun maka abu ɗaya. Ranar da za ka yi nadama.
Nadama? Ai ba wani nadama da yayi zai. Shi da ma ya sake ki, ai Allah ne ya fidda shi daga tarkonki.
Sumayya, shige mu tafi gida.
An raba ni da ke mai ɗaki na dan ɗaukar haƙi.
Haƙƙin miji.
Rayuwar mu muke ta jin daɗi yau amma na shamaki.
Haƙƙin miji.
Wannan ci da kaɗai ya ce yau wani sun yi mani tarnaki.
Haƙƙin miji.
Na san ba laifin kiki je ni na yafe miki.
Mamuda, me kake so ka nuna mu?
Kuskuren da ke nake so nuna maka. Yanzu a ce Aisha ma yaudarar ka ta aure ka da aure a kanta, ai ya kamata a ce ka lallaba ta ko raba a hankali.
Mamuda, tabbas ina son yarinyar nan, amma na riga na shiga rudani. Kana nufin hukuncin da na ɗauka ba daidai ba ne?
Hukuncin da ka ɗauka shi ya ba shari'a damar mallaka Umar Aisha, kuma shi ne ke damunka, kuma shi ne zai ci gaba damunka har abada.
Yanzu menene abin me ya kamata in yi, Mamuda?
Sorry abokina, bakin alƙalami ya bushe. Aisha ta zama mata Umar.
Rayuwar mu muke ta jin daɗi yau amma na shamaki.
Haƙƙin miji.
Wannan ci da kaɗai ya ce yau wani sun yi mani tarnaki.
Haƙƙin miji.
Na san ba laifin kiki je ni na yafe miki.
Ya ka zo ka tsaya a nan? Kake neman kai mun kuka. Lafiya? Ko mutuwa akai?
Umma, ba mutuwa akai ba, haihuwa akai.
To kuma haihuwa kake wa kuka?
Tabbas wannan haihuwar daidai take da mutuwa a wajena. Yanzu ake gaya min cewa wai Aisha ta haihu.
Wace Aisha? Tsohuwar matarka?
Ai dama na faɗa maka yaya. Wannan matar taka ba son ka take ba. Ba son haihuwa take da kai ba. Ba gashi ba yanzu har ta je ta yi aure ta haihu da wani. Dama wani sharri aka kulla maka. Allah ya fidda ka daga sharrin su.
Shut up your mouth. Tunani.
An raba ni da ke mai ɗaki na dan ɗaukar haƙi.
Haƙƙin miji.
Rayuwar mu muke ta jin daɗi yau amma na shamaki.
Haƙƙin miji.
Wannan ci da kaɗai ya ce yau wani sun yi mani tarnaki.
Alaikum salam.
Na san ba laifin kiki je ni na yafe.
Ina neman taimako ne.
Wani irin taimako kake nema a guna mana?
Wato ina zaune ne ni da matata. Muna soyayya da zaman lafiya. Shekaru ba adadi. Sai aka raba mu aka ƙwace min ita. Wallahi an raba ni da matata.
Allah sarki, Allahu akbar. Zan taimaka ma.
Da me zaka taimaka min?
Da addu'a.
Wace irin addu'a, malam?
Allah ya baka lafiya.
An raba ni da ke mai ɗaki na Dan ɗaukar haƙi.
Ni ba mahaukaci ba ne. Da hankali kuma ba zuwa ne domin in cutar da ke ba. Duk halin da kika gani a dalilin ki na shiga. Ban darajar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Saurare ni ki ji abin da nake ɗauke da shi.
Malam, sunana ba Aisha ba, sunana Sumayya.
Ko ke ce Sumayya matar Umar? Eh?
Amma bawan Allah, abun nan naka abun al'ajabi ne. Gaskiya kotu ba su yi maka adalci ba. Zahiri wanda ya karɓi matarka, Umar, tsohon mijina ne.
Menene labarin ki?
Muna zaune zaman lafiya da shi. Yana so na, ina son sa. Amma 'yan uwansa da mahaifansa suka samu a gaba. Har sai da suka raba mu da shi suka kore ni.
Ki bi umarnin mijin ki, ki zauna hatsam a cikin giji. Aure ki sani zaman sai ibada ce ta Ubangiji.
Sannan ku da zuwa, ga gurin ku zauna.
Ni nai miki magiya da wuri ki riƙe haƙƙin miji.
Ki zauna.
Ke ce matar mu?
Ni ce.
Wallahi yaya ya cuce mu. Wallahi yaya ya kwafsa mana. Yanzu ke? Ko kina da asali ma? Ina abun aure a nan gurin dan Allah. Ni na rasa ina hankalin yaya ji. Har ya ji ya auro mana wannan matan. Wallahi.
Kika sani ko asiri ta yi masa?
Ba shakka, ba mamaki. Wannan aiki sai da asiri. In ban da aikin asiri, ta yaya mutum zai je ya auri matar da bata da uba? To wallahi, ina so ki sani. Idan kin masa asiri ya ci shi, mu baki mana ya ci mu ba. Ba zai hana mu zo gidanki miki rashin mutunci ba wallahi. Kina ji na ko?
Yanzu zuwa kuka yi ku ci mutunci.
Allah gafara. Ai wa'anda suka isa su za a yi wa rashin mutunci. Amma ki ina mutuncin ma anan da za a yi rashin mutunci. Ni dai na ga miki kiyaye dawon wallahi.
Mara mutunci ba samu wurin zama ba.
Muje. Ke, dube da kyau. Ni ko a shanu, ƙarsana ce ni. Wallahi, kika sake na saki dawa gidan nan. Sina miki ɗan banzan duka. Kina ji na ko?
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe.
Bibiyayya hakin kare haƙƙin miji. Ki bi umarnin mijin ki zauna hatsam a cikin giji. Aure ki sani zamanin sai ibada ce ta Ubangiji. Ni nai miki magiya da wuri ki riƙe haƙƙin miji.
Kin bar gidan kin ajiye mara ɗan uwa mara mutunci. Ai dama na gaya miki, zuwan mu da biyu sun ki yau. Wallahi sun ci bar gidan nan. Dole sai kin bar gidan nan. Kyale shi. Allah ya raba mu.
Wallahi an cuce ni. Wallahi an cuce ni.
Haka ne, an cuce ka, amma ka yi haƙuri, ni zan shiga ciki.
Kar ki tafi. Kar ki tafi don girman Allah. Ki tsaya ki taimake ni.
In taimake ka da me?
Na so ki zo mu je ni da ke ki bayyana gaskiya. Don Allah.
Gaskiya malam ka yi haƙuri ba zan iya ba. Saboda idan na je tamkar na fama wani ciwo ne a cikin zuciyata. Tamkar na fama wani sassa ne a cikin rayuwata saboda Umar.
Na san ba laifin kiki je ni na yafe miki.
Sumayya, ya kamata ki duba ki gani. Dalilin ne ya sa muka haɗu. Kuma lokacin da muka haɗu da ki ya kasance ina jimamin rabuwa da matata. Abin da za ki ƙoƙari ki shi ne ki haƙuri ki koma wajen miji. Saboda komawarsa shi ne zai warware dukkanin wani matsala. Mu ya taimake mu, a taimaka mu kuma a taimake.
Ta za ka iya zama da ni tun da kamannin mu ɗaya.
Dakata Sumayya, dalili ne fa yasa kika gani, kika kuma kamu da suna a lokacin da ni kuma nake matuƙar son matata, wanda ya haddasa matata ta haihu da mijinki. Wannan kawai ya isa ya sa ki haƙura ki koma ga mijinki, wanda idan baki koma ba ɗan da suka haifa zai cutu. Idan ya cutu, matata za ta cutu. Idan ta cutu, ni ma zan cutu. Kin ga soyayyar ki gare ni ba ta da amfani, za ta zame mun cutuwa, za ta ki taimaka min Sumayya, kar ki dawo da hannun agogo baya.
Ki riƙe haƙƙin miji, ni kira gare ki kin ji amarya. Kai adalci miji, kun ga aure ibada ne masoya. Sai na sa mai sama al'amari in za ni fara. Wannan wanda ya kaɗaita shi yake ban dabara. In ya so sai na samu rabbi da bani da asara.